Domin aure sai da biyayya. Idan aure babu biyayya, ba ka isa aure ba. Kuma idan mutum ya yi aure, dole sai ya samu abu guda biyu a ciki. Dole sai ya zama matan tana tausayin shi, sannan kuma tana ƙaunan shi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
To. Saboda me?
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ya ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyi na Ubangiji yadda aka halicci Hawwa'u da Annabi Adamu. An ce mata da aka yi kyakkyawa a duniya, farkon mace a duniya ita ce Nana Hawwa'u. Duk duniya in an maka tambaya, babu wanda ya fi ta kyau. Aka gangaro aka zo Saratu, ‘yar wato matan Annabi Ibrahim, ita ma kyakkyawa ce. Aka gangaro Nana Maryamu, ita ma kyakkyawa ce. Daga nan kuma kyau ya watsu a sauran mutanen duniya. To malamai suka ce na daga cikin ayoyi yadda aka halicci Annabi Adamu, laka, sanda busasshen laka aka halicce shi, sannan aka yi matan a jikin ƙarƙashin wato haɓarsa ko haƙarƙari aka cire, daga wannan ne aka yi. Amma ƙarshe Allah ya ce sai kun zama mawadda wa rahama, sai matan ta zama tana jin tausayinka kuma tana ƙaunanka. Don haka Turawa ma suka ce in mutum zai yi aure, bai aure matan da take so ba, matan da take son shi ko yake son ta ba, duk abin da ya mata ba za ta ga ƙoƙarin shi ba. Don haka sai suka ce marry without love is like a building without foundation. Aure da babu soyayya kamar gini ne da za a yi, in ba a yi foundation ba, idan malale ya zo ko ruwan sama na August ya zo, to ginin zai rabce a kanka. Duk da gini baya faɗuwa a kan mutum sai ya yi alert, sai ya bama mutum. Amma in gini ya faɗi a kanka, aka ce in kana sallar azahar, kana sallar la'asar, kana sallar magariba, kana sallar isha'i, kana sallar asuba, to kai kalmin shahada. Matan da ta zo aihuwa wajen naƙuda sai ta mutu, ita ma ta yi ƙaramar shahada. Wanda ciwon ciki ya kashe shi, shi ma ya yi ƙaramin shahada, da dai shauransu. Wanda ya faɗi a ruwa shi ma, amma sharaɗi yana yin sallar azahar, yana yin la'asar, yana yin magariba, yana yin isha'i, kuma yana yin zikirori na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, yana waɗannan zikirori, to wannan shi ma ya yi ƙaramin shahada. Allah ya muku albarka. To wannan aya yana nunawa cewa duk mutumin da zai yi aure, ya auri matan da take son shi, kar ya auri matan da ba ta son shi. In kana neman mata ta ce ba na son ka, to ka rabu da ita, ka je mata suna nan da yawa, ka je ka nemi wata. Saboda auren dole ba aure ba.